Ki zan uwar ƴaƴana, sinadari ke kin ka zama cikar numfashi. Wuri ki so domin ki ceci numfashi na ɗaukure yau za na je dukun mai suna.
Idan da rai kai za ka zama uban ‘ya'yana, sinadari kai ne ka zama cikon numfashi. Daure ka so domin ka ceci numfashi na. Na ɗau fure yau za na je gurin mai suna.
Na saurare ki fitar da ni noshin ƙagi, a san ki ne nake ji kamar ana wani gangi. Bar batun wasu sun raba mu yan kan zagi, wurina ki zama uba gurin 'ya'yana.
Mai raba ni da kai maganin shi ko na saurara shi. Ita tattabara sai da fiffike take yin tashi. Ne ko sheka a gare ni zan cike shi da mashi. Da kai guda tilo nake bidar in zauna.
Asilar ki ne dogon ja da samu yan ɗaukaka, tabbata ka tattabar ya ayyo daka. Sarauniyata a gare ki zana yau mai taka, aikin zama mahaɗi na rayuwa a kuda.
Da ni da kai aure ka sa a rai an daura. Tsoro iyaye a gidanmu sai a kai gara. Ladabi da biyayya a gare ka abba zan kirkira. Mu samu yaya Allah ya kai mu ranar suna.
Na yi alkawari a zaman mazan riƙe kyawana, zan take bambarin zuciyar ki ta yi ƙuna. Zana da ke tamkar safin jikina, zan kai ki gidana babatun a ce miyo ban kwana.
Zan baka kulawa a gidan ka zana yi ma girki. Zan taka abubuwan da ba na yi ma raki. A gare ni ka zam labulan da zai rufe min daki. Da ni da kai zan so a ce mu rayu suna.